Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Uwar Sadiku, kashi na 20. Kamar da ya alkawari, haka yana fita ya tsaya a makarantar su Sadiq. A nan firinsifal ɗin ya masa bayanin cewa su Sadiq su biyar ne suka samu F a English, saboda sun yi wa malamin da ya zo da jarabawa rashin kunya. Su dai a makarantar suna tunanin abin da ya sa aka kada su English kenan. Har ya tashi zai tafi, firinsifal ɗin ya tsayar da shi, ya ce, "Yallaɓai, kuma a ɗan duba yaron nan. Don kaga da yaron nan babu ruwan shi, amma zuwa lokacin da suka gama jarabawa, gaskiya yaran da yake bi duk suna shaye-shaye. Gara dai a bincika kafin abin ya nisa." Ya masa sallama ya tafi yana mamaki. Bai taɓa zargin Sadiq ba, amma yanzu kam dole ya ɗauki mataki. Bayan ya dawo daga aiki ko abinci bai ci ba, ya sa Mummy ta kira masa Sadiq. Har za ta fita ta bar su, ya ce ta dawo ta zauna. Ya dubi Sadiq ɗin ya ce, "Su waye abokanka? Kuma meye gaskiyar magana da aka ce mun kuna shaye-shaye?" Ya zaro ido. "Wallahi Abba, babu abin da muke sha. Gaba ɗaya abokan na ma fa Momi ta san su." Ya kalli Momi, ta ce, "Gaskiya na san abokansa, dukkansu babu wanda yake shaye-shaye. Yaran da har gidan nan ma suna zuwa?" Doye da ya so wa Sadiq faɗa, Momi bata bari ba. Dan yana ƙoƙarin faɗan har ya gaji ya musu shiru. Kuma da yake gaba ɗaya yaran sun riga sun gane duk abin da Momi ta faɗa shi ake yi. Don haka duk abin da ba sa so ya magana a kai, sai su tsara Momi. Don haka Sadiq ya sa ta a gaba akan ƙarya ake masa. Shi kenan a haka zancen ya wuce. Haka ya ci gaba da tara abokansa suna shaye-shayensu da sakarcinsu. Jummai tana kallon abubuwan da suke faruwa, amma babu yadda za ta yi, don haka ta sa abin ido. Da ranar da suka dawo daga asibiti bai sake shiga gidan Aisha ba. Wayar ma yanzu ba sosai suke yi ba. Gashi idan ya yi cefane a gidan Zara zai ajiye, ya raba, sannan ya ce Balele ya kwashi na Aishan ya kai mata. Don haka a nan Zara za ta samu ta zare duk abin da take ganin ba ta son a kai wa Aisha. Ta kwashe kaji da kifi, wani lokacin har da kayan shayi, duk sai ta kwashe. Don haka duk wata sai Aisha ta yi ciko a cefananta. Ta riga ta san me yake faruwa, don haka abin baya wani damunta. Tunda aka siyo motar nan kuwa, Zara ta samu kafar yawo. Gashi yanzu baya iya mata faɗa. Wasu abubuwan suna damunsa, amma sai ya rasa yadda zai yi da ita. Ya raina hankalin Sadiq, don haka ma ya hana a bashi mota. Amma yana ji yana gani, Zara ta bar shi yana hawa motarta. Gashi ba zai samu admission ba sai shekara ta zagayo, idan ya gyara jarabawarsa. Haka dai ya zuba gidan ido, ita da yaranta suna yin yadda suka ga dama. Tunda suka bar gidan Aisha, Hajiya da Anti Uwani suka kasa nutsuwa. Ta san Allah ne ke bada haihuwa, amma tana ganin gara a nemi taimako akan yawan barin nan. Da haka suna koma gida, ta sa Anti Uwani ta kai abin sadaka makarantar allo a yi mata addu'a. Bayan ta yi wa malamin bayani kuma ya ce ta samu ruwan Zamzam ta dinga tofa Fatiha kafa bakwai tana sha kullum safe da yamma. Ko menene ma zai warware da izinin Allah. Da haka yanzu ba ta rabuwa da ruwan Zamzam, kullum cikin tofi take tana sha. Ga sallar dare da addu'o'inta bata fasa ba. Sai dai duk yadda ta so kar abin ya dame ta, ta kasa jurewa. Ta rame, ta ɗan yi duhu. In dai mutum ya santa, ya san tana cikin damuwa. Da tana tsammanin ramar da take yi ciki ne, amma yanzu da babu cikin, ta gane lallai tana cikin damuwa. Duk da motsin Amira a gidan yana ɗebe mata kewa, amma dai gaskiya yanzu abin ya fara damunta sosai. Tana kewar mijinta, kuma zaman a haka yana damunta. Ta sami Islamiyya a unguwar tasu ta shiga, dudan ta ɗebe wa kanta kewa. Amma dai ita kanta ta san lallaɓawa kawai take yi. Lokuta da dama idan ta kwanta da daddare, sai dai ta ta juye a gado. Idan kuma abin ya ciyo ta, sai ta kwanta ta yi ta kuka. Dan tana lissafi, yanzu har ta ɓata a lissafi. Ta san dai an fi wata 4. Tun da aka fara lissafin azumi saura sati 2, ta yi wa Abba tunin umararta. A take sanar da ita cewa duk wasu shirye-shirye ma ya gama, tunda ta ce a goman ƙarshe take son tafiya. Saura kwana 2 azumi, yana zaune a falonsa yana karatun jarida ta shigo falon. Ta miƙa masa takardar da take hannunta, ta ce, "Ga shopping list ɗin azumi na rubuta, yallaɓai." Ya karɓa ya ɗan duba, ya mai rai ajiye a kusa da shi, ya ce, "Gobe za a kawo insha Allah." Dama ita yake jira, don ita ma Aisha tun jiya ya yi mata waya, ta turo masa da nata. Jima kaɗan ta dube shi, ta ce, "Yallaɓai, ka shirya mana mana mu tafi umara tare, ai zai fi daɗi ko?" Ya ajiye jarida ya gyara zama, sannan ya ce, "A'a, ai na gaya miki ni ba zan je umara ba, hajji nake son komawa, kuma akwai wani business da nake son yi a Dubai."
Don haka sai na haɗa kuɗin gaba ɗaya da na aikin hajjin da kuma na business. Idan ya so shekara mai zuwa ko ta sama, idan na gama aikin hajjin sai na wuce Dubai ɗin kawai. To bari na je na dage da addu'a, wataƙila da ni za a je Dubai ɗin. Amma dai ka san gaskiya Umar azumi akwai sa nutsuwa ko? Wallahi shi yasa nake son mu tafi tare. Duk yadda ta so ya shirya su tafi Umar nan tare ya ƙi, domin ya tabbatar mata shi hajji zai je, kuma ba zai yi da shi da ita su tafi su bar yara ba, da haka dai ta haƙura. Fargabar ta ɗaya, kada ta tafi kafin ta dawo ya koma wajen matarsa. Duk da cewa ko a daren jiya sai da suka yi magana ta WhatsApp da yaron Malam, ya tabbatar mata ko shekara nawa za ta yi bata dawo ba, ba zai iya kusanta Aisha ba. Ya ma tabbatar mata ba Aisha ba, ko wata macence ma, babu abin da zai shiga tsakaninsa da ita. Da haka ba tare da damuwa ba ta ci gaba da shirinta na tafiya umara. Ana gobe azumi, yayyo duk wata sayayya, kowace list ɗin da ta bayar shi ya amfani da shi ya siyo mata. A nan kan baranda gidan Zara ya sauke kayan, ya kira Balele ya ware na Aisha ya ce ya kai mata yanzu, shi kuma ya shiga gida. Yana shigewa Zara ta dakatar da Balele, ta caje ledojin. Kusan duk wani abu da yake kwalba ko roba, sai da ta kwashe shi, irin su mayonnaise da salad cream, butter, duk ta ɗauke kayan shayi ma, sannan ta kwashe kwai da kaji. A ƙarshe Indomie kawai ta bari rabin katon da makaroni da Semovita, sai sabulan wanka da omo aka kai wa Aisha. Haka ta karɓa tana mamaki. To ya san wannan zai siyo meye na cewa ta rubuto list. Haka ta adana kayan, ta ɗauki Amira suka je suka ƙarasa nasu shopping ɗin na kayan buƙata saboda azumi. Dan saura kwana 3 jirgin su Zahra ya tashi. Rahama, ‘yar uwarta, wadda ta zauna mata da ta haifi Sumayya, ta dawo gidan, domin ita ce za ta kula mata da yara da gidan kafin ta dawo. Sallah saura kwana 13 jirgin su ya tashi sai ƙasa mai tsarki. Ranar da Momi ta tafi da yamma, ana dab da shan ruwa, Rukayya ta samu Abba a falo. Yana kwance akan doguwar kujera, ta shigo da sallama. Bayan ya amsa sallama ta ƙarasa ta zauna a gabansa. Ya ce, ya aka yi ne Rukayya? Ko har an fara missing ɗin Momi ne? Ta ce, a'a Abba, abin da ma sati 2 kawai za ta yi? Haka ne. Suka yi shiru na ɗan lokaci, jin kaɗan Rukayya ta ce, Abba, na je gidan ta Aisha in dinga taya ta kwana kafin Momi ta dawo? Da fara'a ya amsa mata, eh, je ki Rukayya. Ta yi zambar ta daka tsalle ta miƙe, kafin ya ce wani abu ta yi ƙasa da gudu. Ya jinjina kai yana murmushi. Rukayya tana son Aisha, kuma Aisha tana son Rukayya. Sai dai yana sane da yadda Zara ta hana wannan alaƙar ƙulluwa. Tunda Zara ta tafi airport, yake tunanin ko ya ce Aishan ta dawo nan gidan ne, don wataƙila nata gidan ne ke warin. Sai dai idan ya tana da fitina Zara sai ya fasa. Haka ya ta tunani ba tare da ya samo mafita ba. Daga baya bacci ya kwashe shi akan kujera. Ita ko Rukayya tana sakowa ta gaya wa Anti Rahama Abba ya ce ta je gidan, don haka za ta dinga taya Anti Aisha kwana. Nan take kuwa ta haɗa kayanta ta fice daga gidan. Duk yadda Rahama ta so Yusra ta sa hannu wajen hidimar gidan nan, ta ƙi. Ta fahimci Zara ce kawai take sa Yusra abu ta yi, don haka ta ƙyale ta. Ita da Jummai suke aiki, don haka a dole ta nemi Jummai da ta dinga bari sai bayan Isha sannan ta tafi. Sai wajen 10 na dare agogon Najeriya, sannan Zara ta samu layi ta kira mutanen gida. Bayan sun gaisa da Abba ta sanar da shi abin da ake ciki, ta nemi ya bata yaran. Nan take kira Yusra ya miƙa mata wayar yana faɗin, ga Momi, idan kun gama ki kawo min wayar. Sai da Momi ta gaisa da kowa har da Rahama, har Sumayya ma sai da ta yi surutunta a waya. Da suka gama Yusra ta karɓo waya, tana karɓa Momi ta ce, wai ina Rukayya ne, ko tana wajen Abba? Yusra ta ce, Momi, ai kina tafiya ce ta haɗa kayanta ta koma gidan matarsa. Take jikinta ya matuƙar sanyi. Tsoronta ɗaya, kada ya je kafin ta dawo ya koma zuwa gidan Aisha. Ta tuna da alƙawarin da yaron malam ya mata. To amma gashi tana tafiya har ya tura Rukayya. Lallai idan ba ta yi da gaske ba, idan ta dawo sai an sake mata aiki akan Abba. Shirin yayi yawa, da haka Yusra ta ce, Momi kina ji na? Ina jin ki Yusra. Zan dawo na same su ai ita da Abba. Suka yi sallama, Yusra ta mayar da Abba wayarsa. Tunda Yusra ta gaya mata Rukayya ta koma gidan Aisha, ta kasa sukuni. Duk wani buri da ta ci akan za ta zo ta yi ta tuba tana ibada a nan, ta watsar. Hankalinta gaba ɗaya taho gida. Ita da yaron malam ya ce mata ko shekara nawa za ta yi a Saudi, Abba ba zai nemi Aisha ba. Gashi har ya fara shinshine-shinshine. Lallai tana da aiki a gabanta. Dan a wani lokacin ta fara Allah Allah ta gama umararta ta koma gida. Haka dai ta kasa nutsuwa ta ibada yadda ya kamata. Ta sanar wa Yusra da ta sa mata ido da zarar ta ga wani canji a wajen Abban, idan ta bugo ta sanar da ita. Kasancewa ta san ta bar Yusra a gida, ya sa ta ɗan samu nutsuwa.
Don ta san da abin da ya faru a gidan sai ta gaya mata, kuma tana dawowa za ta ɗauki matakin da ya dace. Lokacin sahur ne, kowa ya sako ya ci abincinsa, amma har aka kusa a salatu bata ga Sadiq ya shigo ɗaukar nasa abincin ba kamar yadda ya saba. Da haka ta zuba masa abincin ta buɗe ƙofar gidan, ta fito a wannan daren ta nufi boys quarters ɗin. Da akwai wuta, don haka ba ta buƙatar fitila. Ta zagaya ta hau barandar boys quarters ɗin a hankali. Ƙofar ɗakin a buɗe take, kuma da alama ba su ji motsin shigowarta ba. Sai da ta ƙarasa har bakin ƙofa. Sadiq ɗin yana tsaye a gaban irin teburin roban nan. Kwalban magani ce a hannunsa wadda yake juya a cikin roban lemon Coke babba. Kusa da roba kuma ƙwayoyin magani ne ƙanana guda huɗu a kan takarda. Kafin ta ƙarasa sallama da ta fara yi, ya yi sauri ya ɗura maganin ya ajiye kwalban, ya gyara tsayuwarsa ya kara abin da yake yi. Abokinsa wanda yake ƙurya ɗakin wanda bai hango me ke faruwa ba, ya ce kana da matsala. Ka yi sauri ka haɗa mana kayan nan don Allah. Wallahi ni ko an yi asalatu sai na sha, dan ba zan iya kai azumin nan ba idan ban cake ba wallahi. Sai da ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin, sannan abokin nasa ya gane dalilin ɗaga hannun nasa da Sadiq yake ta yi. Ta ajiye flax ɗin a gefen Sadiq tana faɗin abincin sahur ɗinka ne, baka zo ka karɓa ba, shi yasa na kawo maka. Na ga an kusa a salatu. Ya shafa kai yana wani ƙifta ido tare da faɗin dama ai yanzu zan zo, makara muka ɗan yi ne. Har ta yi kamar za ta tafi, sai kuma ta yi wuf ta shammace shi ta ɗauke robar Coke ɗin da kwalaben maganin da ƙwayoyin da bai riga ya ɗura a roba ba. Ta fice daga ɗakin tana faɗin wallahi shaye-shaye kake yi Sadiku, sai na nuna abbanka, har momi ma sai na nuna mata. Kafin ya yi wani yunƙuri ta fice da hanzari. Tana fita shi da abokin nasa suka yi tsuru-tsuru. Nan da nan dabara ta faɗo wa Sadiq, ya sallami abokin nasa, ya sa mai gadi ya buɗe masa gate ya fice. Ya koma ɗakin ya ɗauki abincinsa, ya juye kamar ya ci, sannan ya koma ya kwanta. Ya ɗauki waya ya kira momi, tana ɗauka ya ce momi, kin ga Anti Rahama ko? Haka kawai ban san me ya kawo ta ɗakina ba, yanzu nan ta shigo ta ga robobi akan tebur, ta ce wai ina shaye-shaye. Kuma wallahi momi ba na ba ne. Balele ne ya manta da su, da yake nan ya sha ruwa. Da ni ba ma san menene ba, tunda a robar Coke ne. Na gaya mata ba na ba ne amma ta tafi da su, wai sai ta gaya Abba ina shaye-shaye. Subhanallahi, ba na son ƙarya Sadiku. Idan kana shan wani abu gara ka gaya min, idan ma baka sha ka gaya min. Wallahi momi ke ma kin san babu abin da nake sha. Haka kawai dai take son ta yi min shari. Kuma ina jin Jummai ce ta saka ta, don ita ce mai cewa ta ga murfin magani a BQ ɗin. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Bari in kira abban naka. Su kuma duk za su ji daga gare ni. Na rasa me yasa suke neman ka da shari, musamman ma Jummai. Jin motsin Abba ya taho ɗakin a fusace, ya sa ya sauri ya katse waya ya kife ta. Ya juya kamar yana bacci. Da ƙarfi ya banki ƙofar ya shiga, ya sa hannu ya kunna fitila. Sadiq! Ya kira sunan shi a fusace. A tsaye Sadiq ɗin yake akan katifarsa. Ya jingina da bango da alamar razana a fuskarsa. Na'am, ya amsa a firgice. Ya ƙare wa ɗakin kallo sannan ya ce, ina abokin naka da kuke shaye-shaye tare? Ya zaro ido. Shaye-shaye Abba? Ai babu kowa. Ni kaɗai nake kwana. Jiya ne ma da aka sha ruwa abokaina suka zo su uku, kuma da muka tafi ashan, daga can suka wuce, ni kaɗai nake kwana. Ya juyo ya kalli Rahama wadda take tsaye a bayansa. Ta ce, ai kuwa sai dai in yanzu yaron nan ya fita, don yana nan har magana da yake faɗa na ji. Wallahi Abba ni ban san wa ta gani ba, kuma ni kaɗai na kwana a ɗakin nan, kuma ka gani. Abba ya nuna masa robar Coke ɗin da kwalbin maganin da ke hannunsa, ya ce wannan fa, ko su ma ba a nan aka ɗauke su ba. Ba na ba ne Abba, Balele ne ya sha ruwa a nan jiya, shi ne ya manta su. Wallahi ban san na menene ba, kuma ba na ba ne, shi yasa ma ban ɗauka ba. Sadiq, Sadiku, ka bi a hankali, zan bincika idan na kama ka da wani laifi ta mace ni da kai. Shi kuma Balelen zai zo ya same ni, gobe zai bar min gidana. Dama na san yaron nan yana shaye-shaye, sai an yi magana mominku ta ce wai ba haka ba ne, to gobe zai bar min gidana. Ba tare da ya magana ba ya fice daga ɗakin. Rahama ta kalli Sadiku suka haɗa ido, ya yi mata wata gajeriyar dariya. Ya faɗa kan katifarsa ya kwanta yana dariya. Ta jinjina kai kawai, ta janyo ƙafarta ta fito daga ɗakin. A falon ƙasa ta samu Abba, ya ce karki damu, zan bincika. Yaran nan sun iya ƙarya, sun iya dabara akan abin da suke so. Zan yi maganin su. Gobe Malam Sule zai dawo ya karɓi aiki. Balela ba zai sake shigo min gida ba. Ta jinjina kai kawai ta shige kicin. Duk da Balela yana kama da 'yan shaye-shaye, ta san wannan ba kayansa ba ne. Za dai a kore shi ne ba da haƙƙinsa ba. Har yanzu tana mamakin Sadiku. Lallai yaron yau sai a bashi.
An riga an gama asalatu har an tayar da sallah asuba. Da haka ta wuce ɗakin baƙi inda a nan take kwana tare da su Samayya da Ummi. Ta yi alaula ta tayar da sallah. Bayan ta idar da sallah ta gama azkar ɗinta, ta ɗauki wayarta don ta ga lokaci. Tana duba ta ga ashe har Zara ta kirawo ta wajen sau 5. Tana da ɗan credit ɗinta, don haka ta danna Zaran flashin. Jima kaɗan ta kirawo. Bayan sun gaisa ta ce, Sadiq ya ce min wai kin ɗauki abin da ba shi ya ajiye ba a ɗakinsa, kin kai wa abbansa. Eh, dama rashin fahimta ne, amma ai ya yi wa abban bayani, shi kenan ma. To don Allah dai ko menene yaran nan suka yi, a yi haƙuri a jira sai na dawo ko a yi min waya. A daina saurin haɗa su da ubansu. Ni na baki amanar su, idan sun yi wani abin ni zaki gaya ba wani ba. To, insha Allah, babu ma abin da suka yi, muna zaune lafiya. Suka yi sallama. Rahama ta ɓoye da kallo, wato wonin Zara take mata akan kar ta haɗa Sadiq da ubansa. Lallai, ba da ba an yi abu da ita cikin girma da arziki ba, da yau ta bar gidan nan. Amma tabbas idan ta tafi, ba za ta sake zama a gidan nan ba. Wato kenan su yaran Zara ba za su yi laifi ba. Tabbas ita ta san abin da ta gani, kuma shi ma Sadiqun ya sani. Da haka ma har ya kira mai kare masa, ya tsara mata ƙarya da gaskiya. Ƙiri-ƙiri Abba ya kori Balele daga aiki, kuma ba a ba shi dama ya kare kansa ba. Domin tabbas shi ɗin ma yana shaye-shayen, amma bai taɓa zuwa da abin maye gidan ba, kuma bai taɓa zuwa gidan a bige ba. Gashi yana da in'ina, da haka ma kafin ya ce wani abu aka yanke masa hukunci. Ya miƙa Abba mukullin mota ya fice, a rana kuma ya dawo da Malam Sule aiki. Bayan an sha ruwa Momi ta yo waya, Yusra ta sanar da ita an dawo da Malam Sule. A lokacin ta ƙara shiga damuwa. Kamar dai duk wata tufka da ta taho ta bari, an fara biyo ta ana warwarewa. Ta zata wani direban za a ɗauko, amma an dawo da Malam Sule. Wannan ya ƙara tada mata hankali a can Saudiyar. Duk wani shirye-shiryen bikin sallah an kammala, da a yanzu saura kwana 3 sallah. Maƙocin gidan Zara wanda gidansa yake kallon gidan shine Commissioner of Environment na jihar Kano, wato Alhaji Mamman Ahmad Yakasai. Tun kafin a fara azumi, gwamnatin jiha take gangamin dashen bishiyoyi. Ko ina an shuka. A yau kwamishina ya cika motar Hilux guda 2 da bishiyoyi don mutanen unguwa su samu su ma a shuka masa a unguwa da kuma gidajensu. Bishiyun sun haɗa da na goba, gwanda, umbrella, sai kuma bishiyar malmo da kuma ta maɗaci. Gidan kwamishina akwai masallaci a jiki, wanda yawancin mutanen kan layin a nan suke kamsa salawati. Kuma da yake kwamishina mutum ne mai son mutane da alkhairi, inda yana nan waje baya rabuwa da mutane. Nan ƙofar masallacin kwamishina ya sa aka sauke bishiyun. Ya kuma tara matasa kamar 6 waɗanda za su shuka bishiyun. Abba yana cikin mutanen da suka fito daga masallaci daga ƙarshe tare da liman. Suna fita suka tsaya da kwamishina da mutanen unguwa ana ta gaggaisawa. Ya kama hannun liman yana nuna masa bishiyun yana cewa, Malam liman, ga su fa. Kaga goba da fruit, kowa ya ɗauka a shuka yara a cikin gida. Dan kaga goban nan mai daɗi ce, kuma ‘ya'yanta manya ne sosai. Waɗannan kuma da ba sa ‘ya'ya a shuka mana su a unguwa. Ya kama hannun Abba yana faɗin, education, teacher uban karatu. Ga goba nan a shuka a amarya, dan ina hango gidanta ko ganye babu. Ya yi dariya suka cafke hannu. To sai na gaya uwar gida in ya so ta yi antifati. Kaina bisa wuyana, kar ka sa a maida ni ƙauye. Uwar gida ma a shuka mata goba har da furut duka a haɗa. Nan liman ya sa hannu aka rarraba bishiyun. Guda 5 aka ware wa Abba, goba 2, furut 2 da kuma malmo wanda za a shuka a ƙofar gidan Aisha. Dan gate ɗin gidan Zara bishiya har guda 4 ne a wajen. Yaran da aka taho da su don yin shuka suka fara ɗauka, kowane mai gida yana nuna musu gidan da za su saka. Wani yaro matashi ya kwashi na gidan Abba. Da hannu Abba ya nuna masa gidan Aisha ya ce duka a nan za a shuka, domin gidan Zara akwai bishiyar mangwaro da kuma bishiyar ayaba. Ga gwanda wajen bishiya 4 a jikin katangar. Har ya juya zai wuce gaba ya raka su sai kuma ya fasa. Ya ɗauki waya ya kira wuta. Bayan sun gaisa ce mata ga yaro nan zai shuka bishiya a cikin gidan, ta buɗe gate. Suna ajiye waya ya nuna yaron gidan ya ce ya je za a buɗe masa. Ya kwasa ya wuce, ya bar Abba suna ta hirarrakinsu da mutane. To, ga dukkan alamu dai addu'ar Aisha ta karɓu, sallolin darenta da karatun Ƙur'anin ta Allah ya amsa. Kun ji me aka ce? Cewa aka yi aje a shuka bishiya a gidanta, kuma shuka bishiya yana nufin a tona ƙasa. Tono ƙasa kuma idan aka yi sa'a yana nufin a tono wannan asiri da uwar Sadiku ta binne. Shin za a tono asirin ko kuwa?
Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.